من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke cikin Makuba Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 104. Har yanzu muna cikin albabun rabi' wal 20 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil buyu. Mun karanci wato as-sunnatu fil buyu'i ko tariqus sunnati fil buyu'i, sannan muna cikin mawdu'in nan na al-bid'u fil buyu'i. Bayan wato muna a shafi na 140 a sakin layi na ƙarshe, 145 a sakin layi na ƙarshe. Bayan wato tsoratarwa da bayanai da mai littafi ya yi game da abin da ya shafi keɓantuwar mata da maza, musamman in aka je abin da ya shafi cinikayya, wani lokacin akan bar maudu'in da ya kai mutane sai a kama wata magana daban wacce ba ita ce ta kai mutane ba, ko wacce ba ita ce ya kamata mutane su yi ta faɗa. To hakan ba daidai ba ne. Lallai idan aka biye a irin waɗannan abubuwa, to wasu lokutan in ba a yi hankali ba za a rasa abin da ya shafi a haiba ta addini ko mutunci na addini ko daraja ta addini ga ɗan adam. Sai ya zama na bayi da daraja, bayi da mutunci, bayi da wato kataɓus a idon mutane, ba don komi ba sai don ƙetare iyaka da ya yi na hukunci na Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ya ce, fa in qulta, idan ka ce, hal yajuzu khurujul mar'ati shabbati ila suqi lil bai'i wash shira? Yace idan ka ce tunda ko an yi magana baya dacewa matar aure ta tafi zuwa wani wuri ba tare da wani maharaminta ba, musamman ma ga hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yajuzu lil mar'a tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata thalathin illa wa ma'aha dhu mihram. Malamai sun yi bayani a ƙarƙashin wannan hadisi. An tusafira masirata thalathin, abin nufi ta tafi Wato tafiya wanda ya kai kwana 3, wannan tafiyan wasu kenan. Wasu na gani a'a, ta yi tafiya na daidai mil 3. Wasu na gani a'a, mita 3, bai kamata ta taka kafanta ta yi mita 3 daga inda take ba tana tafiya face sai da wani muharraminta. To an karantar da mu dukkan abubuwa da suka shafi haɗarurruka da suke ci. Sai ce to idan ka ce, ta iya yiwuwa ka yi tambaya ka ce, shin ya kamata fitar mace wacce ba ta yi aure ba, budurwa, zuwa kasuwa saboda saye da sayarwa, idan ta kasance idan kanat mustatiratun walam taqa'u khalwatun wala shay'un mimma ankarahu shar'u, idan ta kasance ta suturta jikinta sannan kuma bata keɓanta da wani namiji ba, babu wani abu kuma wadda shari'a ya ƙi a cikin abin da take aikatawa, shin yaya fitanta yake ita? Qultu, malam ya ce sai na ce, inna zalika jaizun, wannan daidai ne, babu damuwa, za ta iya zuwa. Lakin qala fil madkhal, sai dai wato mai littafin nan na al madkhal ya ce, wa hadha kulluhu idza adimat man yanubu anha. Wannan bayanan duka da aka yi idan har aka rasa wadda zai na'ibance ta, wadda zai je kasuwa a madadinta, min zaujin, ko dai mijinta ne, sannan wancan wato wadda bata yi aure ba ya zama aure muharram, ko ya kasance akwai muharraminta. Idan wannan wato ya zama tana da miji, to ya zama da mijinta yana ibance ta duk abin da take buƙata, saboda tsoron fitina. Saboda tsoron fitina sai a tsare ta, wato ita ta zauna dukkan inda aka san cewa fitina za ta iya faruwa, to ita kar ta je wurin mijinta, sai ya je mata a madadin wani, ko kuma a aika ko wani muharraminta. Ɗaya kenan. Wacce ba ta yi aure ba kuma sai a samu muharraminta. Fa in wajadat zalika, idan aka samu wannan, ai aka samu mijinta yana nan zai je mata, muharraminta zai je mata, fala yahillu laha an takhruja, to baya halatta mata ta fita, li'anna khurujaha fitna, domin fitanta fitina ne, fitanta fitina ne, fitina kuma toshe ta ake, baya dashewa wato a bayyana fitina. Wa in lam takun mimman yuftatanu biha, idan ya zamana kuma ita matar ba wacce za a fitinu da ita ba, fa yukrahu laha an takhruja, ita din ma wato an yi ta fita, ba a fitinuwa da ita. Kamar wace ce ba a fitinuwa da ita? Wacce ta girma, wacce ta girma, wacce ta zama wato ita ta manyanta, mutane hankalinsu ba zai koma kanta ba, hankalinsu ba zai koma zuwa gare ta ba. Amma duk da haka fa yukrahu laha an takhruja, an ki akan ta fita din, li'anna an-nahya shamilun li kullihinna illa mastasna min al-mutajallati allati la araba fiha lirrijali. Domin wato wannan hani din ya game dukkan mata, ba wai sai budurwa ko wata karama ko wacce ta girma ba, ya game su, sai dai abinda wato shari'a ta togace. Menene shi? Minal mutajallati, kamar dai su mata manya, manyan mata, Allati la araba fiha lirrijali, wadda maza ba su da wato shauƙin zuciyarsu ya koma kanta, to ita wannan babu damuwa, za ta iya fita. Ta kasance daga cikin ulul irbati kenan ko? Yawwa, to ita dai ba wani damuwa, ko da an kalle ta ba za a yi wani sha'awarta ko wani abu mai kama da wannan ba. To ita wannan babu damuwa. Wa qad qala Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce, wa ayyasta'fifna khairul lahunna, su mata ɗin su kame, wannan shi ya fiye musu alheri. Ba a ce budurwa ta kame, mata aure ta kame, sannan saura kar su kame ba, a'a, gaba ɗayansu wa ayyasta'fifna khairul lahunna, kamewansu ya faye musu alheri. Wannan shine abin da ya fi daidai a cikin al'amari na addini. Fa in lam tajid al mar'atu man yanubu anha mimman taqaddama dhikruhum, idan har mace bata sami wadda zai na'ibance ta ba cikin jerin waɗannan da aka gabatar da bayaninsu, mimman taqaddama dhikruhum, fa tursilu man yanubu anha minan nisa'il mutajallati allati la yunzaru ilayhinna, sai ta aiki tsofin matan nan waɗanda mutane ba su da wato sha'awa zuwa gare su, wadda ko ta wuce ma babu wanda zai kauda idanunsa ya zo ya kai zuwa gare ta. Wala ya'ba bihinna, wala yu'ba bihinna, haka nan matan da ba a damuwa da su. Wala fitnata fi suwarihinna, babu wata fitina a cikin yanayin surarsu. Wala fi kalamihinna, a haka nan kuma maganar da za su yi ma babu wata fitina, ba wata fitina. Watan in ta yi magana matsala ne, ina fata na fahimta, magana kawai matsala ne. Dalilin wannan ya sa ma aka ce mace idan za ta yi magana da wani wanda ba mijinta ba, sannan kuma ba muharraminta ba, to ta yi magana ne sananne, magana kawai wadda za a san da shi, ba wai ta kakkarya murya ba. Ya kamata a ce maganar da mace za ta yi wa mijinta daban, ko irin muryar da za ta yi wa mijinta daban, haka nan kuma muryar da za ta yi ma wani daban. Ya zamana wani in ya zo ya yi magana, to lokacin da za ta amsa, ta amsa masa da wani irin murya wadda shi kansa ya fahimci cewa babu mashiga a nan. Matan annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Allah madaukakin sarki ya ce idan za su yi magana, ya ce fala takhda'na fil qawli, kar ku karya murya, fa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun. Dalilin karya muryar nan sai wanda zuciyarsa akwai cuta yayi kwaɗayin samun wani abu a wurin. To in dai za a gaya wa matan annabi sallallahu alaihi wasallam, matan mu min babi aula, matan mu min babi aula su a yi musu irin wannan wato zance. Ya kamata idan za ta yi magana da wani ne ta yi magana, ta yi magana da shi magana sananne, ta yi magana da shi magana dai wanda zai san cewa eh, ba damuwa. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, wane yana gida? Baya nan, shikenan magana ya kare. To in ya zo a gaya masa wane ya zo, to kaga dai ba ƙofa ko babu ƙofa, kawai ana tambaya ana baka amsa ne, zaka ce kai wannan kamar gidan soja. To kai ma kanka ba za ka samu mai zance ba. Amma wani ne, wane yana nan? Wallahi baya nan. Wane ne ke tare da mu? Allah sarki, kai ne kaza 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 kaza. To shedan kuma ya samu inda zai tsuguna, shedan ya samu inda zai tsuguna. Ko ma babu komi, wannan maganar da za a yi, wannan maganar da za a yi, to ita ɗin maganar ba ta dacewa. Shi yasa wani malami yake cewa duk wanda ka ji Ya tare ka yake ce maka matarka tana da kirki, to ka gyara hannunka ka dubi bakinsa ka mara sai ya yi jini. Don me zai ce matarka tana da kirki? Ina ruwansa? Kai za ka faɗi kirkin matarka. Kawai ya yi shiru. Shi yasa Malam Balarabe, idan kana so ku ɓata da shi, in kuka gaisa, ina irin gaisuwa da muke yi a nan, malam an fito lafiya lafiya, ya iyali lafiya lafiya, a ina, babu ruwanka da iyalinsa, babu ruwanka. Idan yana tafiya ma, in ya san ka yana tafiya da iyalansa, ba zai ma magana ba, domin kar ka yi tunanin cewa ma za ka samu dama ku yi magana da shi, ko kuma har iyalansa ma su yi magana da kai. To irin wannan ɗabi'ar gaskiya tana da kyau, mutum ya nuna mai, ka nuna kishin iyalanka. To haka nan sai yake cewa fa in ta'addara alaiha dalika, idan bata samu tsofin mata waɗanda za su je mata ba, faltastaghni anil hulayn, to idan za ta tafi ta cire awarwaro, ta cire munduwa, ta cire ɗan abin nan almur, abin nan ɗan kunne, shikenan. Sakiya ko sarka wannan yana ciki, amma in zai yi kara shi ma a cire shi. Ai Allah madaukakin sarki ya hana mata, bayan ya ce su sanya hijabi, sai ya ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kar su buga kafafunsu a ƙasa da ƙarfi, domin munduwoyinsu su yi ƙara a har a fahimci abin da suka ɓoye na me wannan ado da suka yi. To shi ɗin ma ba a so. To don haka duk wani abu wanda zai yi ƙara a jikinsu a cire shi, sai ta cire ta ajiye. Wannan namijinta ne, shi kaɗai ya cancanta da wannan, shi kaɗai ya kamata ya kalli wannan. Faltastaghni anil hulay fa huwa afdalu laha inda rabbiha wa aktharu thawaba. Wannan shi ya faye mata falala a wurin ubangijinta, kuma hakan shine abu wanda ya fi, wato zai ba ta lada mai yawa, za ta samu lada mai yawa, ba don komi ba, ba ta fitinar ba, ba ta fitina ba. Domin ita mace idan ta fita tana tafiya, shaidan yana zuwa gaba gare ta yana kawatawa mutane. Idan ta wuce baya, ko in ta wuce ta bar mutane a bayanta, zai tsaya a bayanta yana mai yana kawatarwa mutane. Bai barka ba a ko'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqud duniya ko fattaqud duniya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya sannan ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnata bani isra'ila kanat fin nisa. Mun faɗi hadisin nan sau da yawa. Sannan a wani hadisin ya ce ma taraktu ba'di fitnatun adarru ala rijali minan nisa'i. Ban bar wata fitina a bayana ba wacce tafi cutarwa sama da cutarwar mata ga mazaje. Wata fitina a bayana wacce tafi cutarwa sama da cutarwar mata ga mazaje. Saboda haka fitina ko ban bar wata fitina sama da fitinan mata ga mazaje. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari duk ƙoƙarinsa kar ya fada cikin mai cikin tarkonsu, domin idan ya fada fitansa wato yana da wuya. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin. Don haka wannan shi ya fi dacewa. Wa idza wajadat man yanubu anha mimman dhukira, idan ko ta sami wanda zai na'ibance ta cikin waɗanda aka ambata, mahaifinta ne, ɗan uwanta ne, wanta ne, ƙananta ne, babbanta ne, kawunta ne, wani ne daga cikin dangi wadda muharraminta ko mijinta Ko ɗanta ta samu ɗaya daga cikin waɗannan. Fa yushtaratu fi haqqihi an yakuna arifan bi ahkamir riba was-sarf. Sannan shi ɗin kuma sharaɗi ne a gare shi ya san wato yadda ake saye da sayarwa, ya san abinda in ya aikata shi zai iya fadawa cikin riba, ya san harkokin canji, abu kaza idan na canza shi kaza zai zama kaza, to ya san wannan. Ba don komi ba sai don kar ya je ya fada cikin sabo ko kuma ya je ya fada cikin cutar da wani. A harkan cinikayya za ka iya cutar da wani. Ana fahimtar bayani? Za ka iya cutar da wani. Ta iya yiwuwa ya manta, ta iya yiwuwa ka je za ka sayi abin 500, ka ba shi 500, sai ya ɗauka 1000 ka ba shi, sai ya sake ɗaukan 500 ya baka. To ya zamana ka san haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Ta iya yiwuwa wato ka je ne ka saida masa abu akan naira 10,000, maimakon ya baka 10,000 sai ya ɗauki 20,000 ya baka. Zai iya mantawa, ɗan adam ne shi, zai iya ɗauka ya baka. To ka san haƙƙin Allah akan wannan, ka san haƙƙin Allah akan wannan. Ka sani cewa haƙƙi ne duk ƙanƙantansa na wani to ba naka ba ne. Manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa mutane guda uku Allah ya tsine musu. Mutane uku ba Allah ya tsine musu. Mutum na farko ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa iyayensa. Wannan maganan ta tada wa sahabbai hankali. Suka ce wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, yaya mutum zai ya tsine wa iyayensa? Annabi ya ce yasubbu aba rajulin fa yal'an walidayhi. Zai zagi uban wani ko mahaifin wani ko iyayen wani, idan wancan ba su rama ba ko bai rama ba, to ya tsine wa iyayensa ne. Sannan mutum na biyu ya ce la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya tsine wa wanda ya taimaka wa fararrun abubuwa, bid'o'i kawai, ya ce dole sai an yi su a tabbatar da su, ko ma ya ce zai yi faɗa a kai, idan ba a yi ba ya ce to ina wuta ya shiga. Sannan mutum na uku ya ce la'ana Allahu man ghayyara manaral ardi. Allah ya tsine wa wanda ya canza alama ta ƙasa. Wannan nake so na yi abin nan akai. Haƙƙi ne ba naka ba. Ga abin nan naka a nan, misali ga iyakan gonanka, sai ka ƙara taƙi ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan taƙi ɗayan za a ɗauke shi har ƙasan bakwai a baka shi, ka ɗauke shi a kafaɗa, kana bin mai wannan wurin yana gudu, kana ce ya yi haƙuri ya karɓi kayansa yana gudu. Ya zo ya karɓi kayansa yana gudu. To ina ga ko wani abu wanda bai kai wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana indahu mazlamatun min akhihi shay'un, yace shay'un duk kankantansa, duk wanda akwai wani zalunci duk kankantansa na dan uwansa a hannunsa, falyuhallilhu, yayi ƙoƙari ya je warware shi, qabla an ya'ti yawma la dinarun wala dirham, tun gabanin ranar da dinari ko dirhami ba zai yi amfani ba yanzu. Shay'un duk kankantansa, shay'un duk kankantansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo tare da sahabbai ridwanullahi alaihim, an je yaƙi an dawo. Kafin a dawo akwai wani saurayi yana riƙe da linzami na doki, duk inda za a je yana hidima wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu. An zo an sauka a masauki, kafin a shige cikin gari sai ga kibiya ta fito ta inda ba a sani ba, kawai sai ta cike shi ya faɗi mutu. Sahabbai suka ce la, aljanna kawai, aljanna kawai. Annabi ya ce wa ya gaya muku wuta za shi? Suka ce subhanallah ya Rasulallah, ga wahala da ya yi ta yi gashi. Ya ce eh, duk wannan ba zai ba, wato ba zai ƙwace shi akan abin da ya yi ɗin nan ba.
Aka ce menene? Annabi ya ce an samo ganima, sai ya ga wani fanti ko hankaci, khirka ko fanti ko hankaci, sai ya gani a cikin kayan ganima wanda ya masa kyau, sai ya ɗauka ya ɓoye tun ba a raba ba. Dalilin wannan zai gangarar da shi cikin gidan wuta. To ina kuma ga abin da za ka ci da wani? Shay'un, annabi ya ce shay'un, duk kankantansa. Dangane da waɗanda za su je su karɓo abin nan, wani ya annabi ya tura wani ya je ya karɓo zakka ya dawo, sai ya ce ya Rasulallah, ga wannan an ce in kawo, wannan na zakka ne, wannan kuma kyauta aka bani. Annabi ya ce ya hau mimbari ya gode wa Allah, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ku saurara, za a tura mutum ya tafi ya je ya ce wannan haƙƙin Allah sannan wannan haƙƙina, shin me yasa bai zauna a gidan mahaifinsa wannan ya zo masa ba? Wannan abin ya zo masa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce to ku sani, kara wani ya zo mini ranar alkiyama yana ɗauke da akuya tana kuka ya ce ya Rasulallah cece ne, ce ban san shi ba. Ko ya zo mini da rago yana kuka ya ce cece ni, ban san shi ba. Ko ya zo da sanuwa tana kuka ya ce cece ni, ya ce ban san shi ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya ghillu, duk wanda ya wata cuta, duk kankantanta, zai zo da wannan abin da ya cuta din ranar alkiyama. Zai zo da shi ranar alkiyama. Duk wani abin da kaga ka samu naka ne, sai dai abu ɗaya, ko dai ka yi haƙuri ya zo maka ta halal, ko kuma ka yi gaggawa ya zo maka ta haram. Duk wani abin da kaga ka ci naka ne wallahi, sai ya shiga hannunka. To gaggawarka za ta sa wannan abin ya zama haram a wurinka. In ka yi haƙuri sai ya zama halal a wurinka. Wannan shi ne. To wannan ya kamata. Wa kaifiyatu takhlisi az-zimma fi dhalika wa ma shakalahu, da kuma hanyar da wato za ta sa mutum ya kukuta daga haƙƙin wani. Takhlisi dhimma, haƙƙin wani, fi zalika, a cikin dukkan waɗannan al'amura, wa ma shakalahu, da kuma abin da ya kama da shi. Ya san wannan, ya san wannan. Fa in lam tajid, idan bata samu mai yi mata haka ba, man ya'lamu fala yajuzu laha irsalu. A cikin waɗanda za ta aika, in dai har wato su ɗin bata yadda da su ba, bata samu wanda zai mata irin wannan aiki ba, to baya dacewa ta aike su, gara ta je ita. Wa kadhalika al-hukmu fiha in tawallat bi nafsiha. A haka nan kuma hukuncin zai ɗoru a kanta idan har ta wakilci kanta. Wa fi zawjiha, haka nan ga mijinta, wa zawi maharimiha, da kuma wato muharramanta waɗanda za ta aika. Ita ma dole ne ta san wannan, kar ta yadda ta faɗa cikin fushin Allah. Mijinta in za ta aike shi, ta san cewa shi zai je ya mata daidai yadda ya dace, kar ya faɗa cikin fushin Allah. Haka nan muharramanta, haka nan ta fahimci irin waɗannan da sauransu. Fa in qala qa'ilun, idan mai magana ya ce innan nisa la ilma indahunna fil ghalibi bi hadhihi al-umur. To watakila zaka ce lallai su mata galibinsu a cikin galibin al'amura ba su san wannan ba. Wala yajidna min ahli al-fiqh man yanubu anhunna fiha ghaliban. Ba su samun kuma wani mai ilimi, ilimi da ya shafi wannan a galibin lokaci wanda zai zama zai na ibance su ya je ya musu wannan. To me zaka ce a nan kuma? Fal jawab, mala ya ce to amsa a nan shine annahu yata'ayyanu alaiha, ya zama tilas, ya zama dole a kanta, fardu ainin alaiha an ta'mala Ala tahsilil ilmi fi zalika, ta yi ƙoƙari ta nemi ilimi akan wannan. Matukar wanda ya nemi ilimin sanin addininsa, to kuwa zai san haƙƙin wani, haka ne? Aƙalla ya san haƙƙin ɗan uwansa. Baya dacewa in taɓi haƙƙin ɗan uwana, baya dacewa in cutar da ɗan uwana, baya dacewa in zage shi, baya dacewa in taɓar da shi, baya dacewa in ƙanƙantar da shi, baya dacewa in gaya masa wani abu wanda zai sa shi baƙin ciki. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya ɗabi'atan ɗan adam yana da shi. In dai kana so ka zauna da mutum lafiya, to babu shakka waɗannan abubuwan ko ba a gaya maka su ba za ka kiyaye su. Haka ne? Abu ne wato wanda yake zuwa tilka'iyya, automatic ne. In dai kana so ka zauna da mutum, to babu shakka za ka fahimci cewa akwai wani abu wadda ba za ka yi ba. Ta iya yiwuwa ka yi tuntuɓe wani lokaci, amma galibin lokaci sai ka ga cewa akwai wasu abubuwan waɗanda ba za ka yi su ba, domin me? Kana so ka zauna da shi lafiya. Matuƙar za ka kiyaye waɗannan abubuwa, to baya dacewa kuma yau a ce ka ƙetara, wato baka san addini ma ya hana wannan. Addini ma ya hana wannan ba. Domin akwai wani abu wanda ba sai an gaya maka ba, kai kanka za ka iya fahimtarsa. Haka ne? Ka san cewa saka hannu a aljihun wani ba daidai ba ne, haka ne? Wai wani ne, wani mahaukaci yana wucewa, sai ya ji wata mata tana cewa, ta kira mijinta ta ce, "Wani, zo ka shuɗa mini baya," tana wanka. Sai ya gaza na ya ce, "Ta ina, ina soson yake?" Aka kama shi aka masa duka. Ya fita ya ce, "Gwaninta ba ta karɓe ni ba." Aka ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Don na shuɗi matan masu unguwa." Aka ce, "To ai kai hakan ba daidai ba ne." Ya ce, "Oh, ashe ba daidai ba ne hakan?" Aka ce masa, ya ce, "Yanzu daga yau kenan in na ji ana cewa a zo a shuɗi mutum, idan ba sunana aka kira ba kar in je." Aka ce masa eh. Kaga ya samu ilimi. An fahimce ni? Mahaukaci ne amma ya samu ilimi. Ta ina? An masa duka. Kafin nan kuma aka gaya masa. To akwai wani abu, in dai haka ne, in dai shi mahaukaci zai san wannan, to mai hankali min babi aula. Shi kansa ya riga ya sani. Tunda ba ka so wani ya ɓata maka rai, ka san cewa ba daidai ba ne ka ɓata ma wani rai. Tunda ba ka so wani ya ƙanƙanta ka, ya walakanta ka, to ka san cewa walakanta wani ka ƙanƙanta shi ba daidai ba ne. To waɗannan abubuwan suna nan, ba sai an gaya wa mutum ba. Sai malam yake cewa, kama yajibu alaiha, kamar yadda ya wajaba mata, an ta'rifa amra diniha. Ya wajaba mata wato ta fahimci al'amarin addininta, mithlul wudu, misalin alwala, dole ne ta nemi ilimin alwala ko? To ashe kenan ilimin zamantakewa ya kamata. Wal ghusl, a haka nan kuma da wanka, dole ta nemi ilimin wanka. In dai haka ne, to lallai kuwa neman ilimin addini ya zama mata wajibi. Wassala, haka nan sallah, wassawm, da azumi. Matuƙar a waɗannan za a tambaya a kansu, yin abu kaza da kaza da kaza da kaza ya kamata, ya dace? To fa kaga kenan ya kamata a san cewa idan na je kasuwa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ya dace. Misali yanzu, ni ba direba ba ne, ni malamin makaranta ne. Sai in sayi mota. Da na saya kawai sai a ga na zo na kasa a nan. Ana cewa yola yola, ni ma in ce yola yola. Idan aka sa fasinja, ni ma na sa. Yadda aka karɓa sai na karɓa. In ana tafiya in tafi, in an je an sauke in sauke.
Na yi wata. To idan ban san yadda za a yi a ajiye abin, a fahimci yaya ake gane an samu riba ko faɗuwa ba, to zan ciki. Haka ne? Dole sai na zo na nema, sai na yi tambaya, sai an sanar da ni yadda ake yi da abubuwan da ya kamata a yi, kai hatta abin da ya kamata in ci. Ya kamata in zan ci a rana na ci kaza, domin yau in na samu fasinja, gobe ba dole ne na samu fasinja ba. Sannan kuma a cikin kwanaki ko yana da kyau a shekara na fidda kuɗin motan ko wani abu mai kama da wannan. Dole ne na zo na tambaya. Haka ne? Kamar yadda shi direba, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya yi karatu sai ya bar aikin direba, in ya koma zai kama irin sana'ar mu ta koyarwa. To in ya zo sai mun nuna masa, haka ne? Sai mun nuna masa. Mu ce to in ka riƙe alli ka zo, ba wai za ka yi rubutu daga farkon allo zuwa ƙarshe ba, a'a, za ka raba allon ne kashi uku. A nan ne zai fi ɗaukan hankalin wa ɗalibanka da ke gabanka. In ka cika nan da rubutu, ka yi bayani, sai ka zo nan. In ka gama a nan, ka yi a can. Kamar yadda wanzami in zai maka aski, ba wai zai ɗauka ne daga tsakarka ba, a'a, ya san inda yake farawa. To waɗannan abubuwan haka ne. Kaga kowa yana da me? Yana da nashi wuri. Don haka yadda wanzami yake fahimtar ina ya kamata ya fara aski, kaga haka ya kamata ya fahimta yadda zai yi idan ya je sayan aska a wurin makeri, wani irin magana zai masa, domin in asakinsa suka kare, wa zai bashi asakin? To waɗannan abubuwan haka suke. Ashe kenan in dai mutane za su fahimci irin waɗannan abubuwa, to ya kamata abin da ya shafi al'amarin addinin su da al'amarin rayuwa su gane shi. Wannan shine wala yajidna a ya ce wa kadhalika fi shira'i hawaijiha, a haka nan wurin sayan hajojinta, duk wani haja da za ta saya, to ya zamana ta san hukuncinsa. Wa kama takhruju liqada'i ma tattaru ilayhi min daruratiha, a haka nan kuma kamar yadda take fita, wato yadda take shiga matsi don ta fita, ya zama dole sai ta fita ta shiga duk wani, wato ta sayi abin da ya shafe ta. Kadhalika ya ta'ayyanu alaiha an tas'ala ahlal ilmi qabla dhalika. To dan haka ya ce ya kamata, ya wajaba mata ta tambayi masana ilimi akan waɗannan abubuwa gabanin mata aikata. Thumma ba'da husulil ilmi bis su'ali tamdi fi qada'i hajatiha. Bayan wato neman ilimi da tambayoyi, kaga a wurin tambaya za ka yi mai, za a samu ilimi. Duk wani abu wanda baka fahimce shi ba, ka yi tambaya a kai. Duk abin da ya shige maka duhu, ka yi tambaya a kai. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci suna cewa muna farin ciki idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana darasi, sai muka ga balarabin ƙauye ya zo, in ya zauna mun yi farin ciki saboda za mu samu ƙarin ilimi, iliminmu zai ƙaru. Abinda muke jin nauyi mu mu tambaya, shi zai fitar ne, babu ruwansa, zai yi tambaya. Abu koda yana da nauyi, to shi babu ruwansa, zai fitar. Sannan kuma wannan amfaninmu ne. Ta iya yiwuwa mu muna jin nauyi mu tambaya, amma shi in ya tambaya sai a bayyana mana. To duk lokacin da aka bayyana maka kuma ka samu ilimi mai yawa. Sannan ya ƙara da cewa alama taqaddama bayanuhu, wato na'am, wa kama takhruju liqada'i ma tattaru ilayhi min daruratiha, fakadhalika yata'ayyanu 'alayha an tas'ala ahla al-ilmi qabla dhalika. Ya zama wajibi, ya zama wato abin nan tilas a kanta ta tambayi masana ilimi Gabanin ta aikata haka. Thumma ba'da husulil ilmi bis su'ali, sannan bayan samun ilimi da tambayoyi, tamdi fi qada'i hajatiha ala ma taqaddama bayanu, sai ta ci gaba kawai wurin biyan bukatunta cikin abinda wato ya gabata bayani a kansa. Wa hadha amrun sahlun, wannan kuma al'amari ne mai sauƙi. Wa huwa al-muradu, wannan kuma shi ake nufi bi qaulihi alaihi salatu wassalam, da faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi. Dukkan wani abu wadda aka gani, to ya kamata wato a nemi ilimi a cikinsa, domin kar a aikata abin irin yadda mutane kawai suke aikatawa ba tare da ilimi din ba. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi babil buyu'i min al-bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala'i la ala sabili al-ihsan. Allah yake wanda suke cewa na gaisuwa ka tambaya ya iyalinka, ya ce to kamar kana da ya da take gida na wani a matsayin aure, in ka haɗu da mijinta yaya? A wannan al'adansu ne kawai, ba damuwa. Yanzu zan iya tambayan ka ya iyali, ana lafiya? Ba damuwa, wannan al'adanmu haka ne, ba matsala. Kuma kaga za mu iya gaisawa da kai mu tafa ko, wannan ba matsala. Amma in a Sudan ka je ka tafa da wani haka, sai ku yi faɗa. Eh, al'ada ne haka, ba wani damuwa a nan in ka tambaye shi kawai.